Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahalin wannan gida, ina muku barka da wannan lokaci. Na'am, insha Allahu zan yi magana akan wancan signal da na turo na wannan APEUSD F kenan. To idan muka duba chart ɗin shi, za mu ga kusan daga wannan level ɗin aka wannan ɗin shi, aka yi listing ɗin shi a wannan, ina tunanin kaman Binance ne, lokacin da aka samu high sama, sai da ya kai 40 something dollars to nawa ne ma, ya kai kusan 40, 40, 40, $45, I think that ya kai $40, 41. To daga nan sai ya fara sauka, ya fara yin down, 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 down haka. Afwan, wannan ba zai yi, da yake 1 hour ne, ba zai yi back testing ba. Bari kawai mu ɗan yi shi a haka. Sorry, ina son ja trend line ne. Misali, wannan market ɗin muka ja mai trend line a wannan wuraren, sannan mu ƙara, za mu samu rectangle a wannan wurin. Tun a wannan wurin market ɗin mun samu rectangle, mun samu yayi breaking ɗin rectangle ɗinmu. Idan market yayi breaking ɗin wuri, da kwai inda yake harin ya kai. Da kwai inda yake harin ya kai. In dai yayi breaking ɗin wani wuri, da kwai inda yake harin ya kai. Misalin da yayi breaking ɗin wannan wuraren, to za mu duba muna da wani zone a wannan wuraren, sai mu ce bari mu ja wannan kan wannan zone ɗin nan. Za mu ga market ɗin gashi nan ya kawo wannan wurin, ya zo ya ɗan yi yawo a wannan wuraren, still ya zo sai yayi breaking ɗin shi. Idan yayi breaking ɗin shi, some wasu za su yi tunanin a market nan zai zo nan wuraren, zai yi ƙasa kuma. To abinda su market maker suke so kenan. Lokacin da kuka fita, lokacin su kuma za su fara pushing ɗin market ɗin up. Kuna fita, za su fara pushing ɗin market ɗin up. Wannan kenan. Alhamdulillah. To dalilin da yasa waɗanda suka karanci ICT strategies za su san menene dalilin da yasa market ɗin ya juya daga wannan wuraren. To sai market ɗin still daga wannan wuraren, idan muka ja mai trend line, menene zai bamu? Abinda zai bamu confirmation shine mu samu wani break of structure. Sai mu ce bari mu ja mai trend line ɗinmu daga nan wuraren. In muka ja, market ɗin ai yana tafiya sama, yana tafiya down ne, yana tafiya down ne. Mun samu first touch, mun samu second touch, da ya zo sai breaking ɗin wannan ɗin trend line ɗinmu, sai ya dawo. Da ya dawo ƙasan nan wuraren, da zamu mayar da shi zuwa 15 minutes, 5 minutes, wannan za mu ga muna da fair value gap a wannan wuraren. Dole zai zo ya respecting ɗin wannan wuraren kafin ya koma ya ci gaba da tafiya sama. Lokacin da wannan market ɗin ya dawo, mun samu entry point ɗin mu kenan. Stop loss ɗinmu zai kasance a ƙasan wannan wurin. Entry point ɗinmu, stop loss ɗinmu zai kasance a wannan wuraren. Market ɗin yana wuce wannan wurin, kawai sai ka fita daga kasuwar market ɗin. Sai market ɗin mun shiga nan, sai ya fara tafiya sama, ya fara tafiya sama. Ina ne za mu sa target ɗinmu? Za mu sa shi daga daidai high ɗin da ya fara wannan, ya fara tafiya, ya fara gangarowa ƙasa. Misali, bari mu sa horizontal line, horizontal ray, sai mu ce bari mu sa shi a daidai wannan wuraren. Market ɗin da muka yi buying ɗin shi daga nan, nan ne zai zama target ɗin mu. Muka duba, za mu ga gashi nan yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, har sai da ya kawo wannan wuraren nan. To market maker sun san inda suke fita daga kasuwa, wanda kai kuma a tunaninka kawai saboda market yana ta tafiya sama haka kawai sai ka ɗauke shi wai ka bashi kawai zai ta tafiya sama ne. Ba haka kasuwan take ba, dole sai mutum ya karance ta tukunna kafin ya wannan.
Idan muka duba, sai mu ga za mu ga market ɗin sai ta daga daidai wannan wurin nan dai, daga daidai inda ka sa take profit ɗinka, daga lokacin kana fita market ɗin zai juyo da kai baya, zai juyo da kai baya. To me ya kamata ka yi? Me ya kamata a yi a wannan wuraren? Sai mu ce to bari mu sa mai, mu nemi kuma wani position entry, wani entry kuma. Sai mu ja mai trend line ɗinmu daga wannan wuraren. Za mu ga market ɗin yana tafiya higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher high. Yana zuwa wannan wuraren dama ka fita. Lokacin da zai dawo nan wuraren za ka fara tunanin kai buying ɗin shi. Sai market ɗin sai ya dawo, sai ya breaking. Da yayi breaking sai ya koma, gashi nan ya je ya retest a nan wuraren, sai ya dawo wannan wurin. Tun daga nan ya kamata ka fara ganin, ka fara neman samun changing of direction. Da market ɗin ya ƙara komawa sai ya dawo ƙasa. Da ya dawo ƙasan wannan ƙasan nan, me ya kamata ka yi? Za ka iya ɗauko trend line a nan wuraren, ka sa shi daga nan wuraren, ka sa shi zuwa nan wurin. Tunda idan har market yana tafiya down, zai dinga taɓa trend line ne yana komawa, yana taɓa trend line ne yana komawa ƙasa, down ɗin shi. Wannan kenan. Idan muka duba me yasa market ɗin daga ya juya daga wannan wuraren, ai da yayi breaking ɗin wannan wuraren ya koma, da ya dawo yayi breaking ɗin wannan wurin, ina muke harin kai? Za mu nemi wani base a ƙasa inda muke expecting ɗin ya zo kenan. Sai za mu ga yana zuwa nan zai zama entry point daga lokacin da muka ga market ɗin ya dawo ya yi breaking ɗin. Na'am, daga lokacin da muka ga market ɗin ya riga ya yi breaking ɗin wannan wuraren, ya riga ya yi breaking ɗin wannan line ɗin nan, wannan kenan. Muka ga ya breaking ɗin shi, to za mu nemi zone na ƙasa ne inda yake place a ya kawo $14. Sai ka zo ka wannan ɗin shi, sai ka zo ka duba ina market ɗin yake moving. Sai ka zo ka ga ina ne market ɗin yake ƙoƙarin ya kai. Misali, yanzu ya riga ya zo nan, ka samu entry point ɗinka tun daga wannan wuraren. Da ya zo nan wuraren sai ya dawo, sai breaking ɗin wuraren. To dama ka shiga tun daga nan. Wanda bai shiga daga nan ba shine zai yi tunanin lokacin da market ɗin ya breaking zai shige shi. Da market ɗin, ina ya kamata ka nemi take profit ɗinka kuma? Ka shiga market daga nan, ka ga dama ya riga ya zo ya respecting wannan wurin, sai ka nemi wuri kaɗan sama da wannan ɗin nan. Misali, sai ka ce bari ka ajiye take profit ɗinka a daidai wannan wuraren. Misali, horizontal line ɗinka, tunda ka riga ka samu a nan, To sai ka sa take profit ɗinka a daidai wannan wurin. Gashi nan da ya zo, sai ya zo ya yi hitting ɗin wannan wurin. Idan ka tashi, me za ka nema? Sai ka ja trend line ɗinka daga ƙasan nan inda market ɗin ya fara tafiya, sai ka ja mai trend line. Muka duba, za mu ga market ɗin da ya ta tafiya, ya ta tafiya, sai dai nan da ya tashi dawowa, sai breaking trend line. Dama muna samun trend line, in yi breaking mun samu changing of direction, daga sama zai dawo ƙasa. Da ya fara dawowa ƙasan shi, sai ya zo daidai wannan wuraren, shine $13. To menene a wuraren? Muka duba, za mu ga ba wani gap, ba wani support a wannan wuraren. Muna da fair value gap a wannan wurin. So me ya kamata mu yi idan da ya riga ya zo daidai wannan wurin? In yayi breaking ɗin wannan wurin, ina muke harin ya kawo? Muna harin ya kawo nan wuraren ƙasan nan. Idan yayi breaking ɗin wannan wuraren kuma, muna expecting ya kawo wannan wurin. Sai mu ce to bari mu ja wannan zone ɗin, tunda zone ne. Abin da yake ta faruwa da BTC kenan. Muka duba, za mu ga ga market ɗin muna ja mai wannan. Ashe muka duba, za mu ga ya riga ya zo ya yi breaking ɗin wannan ɗin nan ma. Ya riga ya breaking ɗin shi. Ina muke expecting ya kawo wannan wuraren? To a nan za ka nemi buying opportunity. Za ka zo ka nemi buying opportunity, za ka siye shi a $12. A $12 muka duba, za mu ga yana taɓa 12, yana taɓa wannan 12 ɗin nan, 12.2 ɗin nan, kawai sai ya juya. Sai da ya zo ma 12.2 ɗin ne, sai ya juya a 12 ya je 13 already. Yanzu sai market ɗin still sai da ya kai 13.7. To abin da za mu duba a wannan wuraren, muka duba, za mu ga muna da fair value gap a wannan wurin. Waɗanda suke karatun ICT su ne za su fahimci wannan fair value gap. Kamar backtesting ɗin da na gama yanzu, muna da P1 a nan, muna da break of structure. Duk da za mu yi analysis ɗin wannan akan, za mu yi shi akan crypto. Za mu duba, muna da break of structure a wannan wuraren. Sai muka zo muka samu nan zai zama P1 ɗinmu, nan zai zama P2, P3 ɗinmu a ina za mu ajiye shi? Sai mu ja mai order block ɗinmu a inda za mu ja. No. Za mu ga gashi nan yana zuwa wuraren, dama yana zuwa wuraren za ka fita daga kasuwar. In ka duba, gashi yanda ya dawo ya ci gaba da tafiya da muka ƙara jan wannan ɗinmu, za mu ga still a wannan zone ɗin da ya ƙara dawo. Da ya zo ya breaking ɗin wannan zone ɗin, na muke expecting ɗin ya kawo? Tunda ya yi breaking ɗin wannan zone ɗin nan, na muke expecting ɗin ya kawo? Sai mu duba wani ina ne support ɗinmu. Sai mu duba ga wannan support a wannan wuraren, sai mu ɗauko mai horizontal line, sai mu sa a daidai kan. To market ɗin tunda ya yi breaking wannan zone ɗin, yana zuwa wannan wurin, nan ne entry point ɗinka, shine a $10 kenan. Bari mu ga ya zo wurin ko bai zo ba. An gan shi ko? Yana zuwa wannan wuraren 10 ɗin nan, nan ne entry point ɗinka. Muka duba, za mu ga gashi nan still ya yi ta yawo a wannan wuraren, ya yi ta yawo a wannan wuraren. Gashi ne a 10 ɗin nan. Da ya tashi sai ya bindiga, sai ya tafi, sai ya sake dawowa still. Da ya sake dawowa still yana wannan wuraren yana ranging. Da ya tashi komawa, kamar abin da ya faru ɗazun da na ce muku, nan mun samu break of structure, mun samu break of structure P1, sorry, mun samu break of structure a wannan wuraren. Da ya dawo P1, P2, sai ya komo P3 a wannan wuraren. P1, P2, P3, sai ya dawo down. Idan kuma za mu duba shi a down nan ɗin ma, duk da sai nuna muku wancan pattern ɗin shi ma ɗaya. To market ɗin sai ya dawo daga wannan wuraren a 10 ɗin nan ya dinga tafiya. Saboda menene? Strong strong place ne. Abin da yake faruwa da BTC a $30,000 ɗin nan kenan, shi yasa muke harin shi a daidai wannan wuraren nan, kamar abin da ya faru a wannan wuraren haka yake ƙoƙari. Still daga 10 ɗin nan sai da ya kai 13. Haka market ɗin yake ta faman tafiya. Daga lokacin da zaka ja ma wannan wurin naka trend line, market yana tafiya, a ja mai trend line, Sama. Daga lokacin da market ɗin nan yayi saman nan, akwai inda yake yanzu a wannan wuraren. In muka duba baya, da akwai inda ya je ya respecting kafin ya dawo ya breaking wannan wuraren. Akwai inda ya je ya breaking, shine market ɗin ya dinga tafiya. Da ya dawo ya zo 11, ya bindiga ya kai 17 ɗin nan. Daga nan wuraren kuma market ɗin sai still sai yayo breaking ɗin nan, ya dawo. Da ya dawo wannan wuraren, menene ya dawo? Ina ne ya kawo? Nan zone ne, amma menene? Muna da gap gap sosai a wannan wuraren, muna da imbalance imbalance sosai a wannan wuraren. Da ya dawo ya respecting ɗin wannan imbalance ɗin, shine sai ya koma. In muka duba, za mu ga wannan wuraren, za mu ga tsakanin wannan wuraren duk ba mu da imbalance, amma wannan muna da imbalance sosai. Still sai market ɗin da ya zo sai breaking ɗin wannan wuraren. Muna da break of structure a wannan wuraren. Muna da break of structure, sai ya dawo, sai ya koma. Still market ɗin ya breaking ɗin wannan structure ɗin shi ma. Sai ya dawo, sai ya ƙara komawa still saman nan. To, me ya kamata mu yi ma mu duba wannan market ɗin? Me ya kamata mu yi mai? Na farko, dawowan nan da yayi, ya zo ya yi respecting ɗin zone ɗin nan ne. Na farko ya zo ya yi respecting ɗin wannan zone ɗin nan, wannan ɗin nan, zone ɗin nan. Ya respecting ɗin shi, sai ya koma ya zo nan. Muna da break of structure, market ɗin sai ya dawo down. Nan wuraren muna da wani zone ne, amma da za mu mayar da shi zuwa, let's say 15 minutes, let's say 15 minutes, a wannan wuraren za mu ga zone ɗin nan ya riga ya respecting ɗin wannan zone ɗin. Ya riga ya respecting ɗin wannan zone ɗin. Muna expecting ɗin yanzu ya koma sama, ya koma ya ci gaba da tafiyan shi sama. Na kalla wannan app ɗin zai wuce wannan all time high ɗin nan nashi 27, zai kai na harin shi a 30, a 30, 34, 35 ne dai. Wannan shine wannan analysis na wannan. Misali kawai sai in ce ku yi buying ɗin wannan, a yi buying ɗin shi. Idan aka yi buying ɗin shi, abinda har yanzu nake wannan ɗin mutanen mu, kamata ya kasance idan za a ce buying ɗin abu kaza, ba sai ka jira wani sai wani ya turo ma ya signal ya ce a'a, yi buying ɗin abu kaza. A'a, kai da kanka ka san yadda za ka shiga ka je kai analysis ɗin wannan abin da kanka, ka yi da kanka. Duk lokacin da babu wannan wanda yake baka ɗin nan, zaka sha wahala, tunda dama ka riga ka saba da a baka signal, ka riga ka saba da sai an baka signal. Yi ƙoƙari da kanka ka je ka koyi yanda zaka iya generating ɗin signal da kanka, ba wai ka tsaya kana jira ana baka signal ba. Wannan kenan, wannan shine analysis ɗin, insha Allah.